بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allahu za mu ɗaura daga yadda muka tsaya cikin karatunmu na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul An'am, aya na 67, wanda yau za mu tashi a aya na 68. Amma kafin mu shiga cikin karatu, da akwai ta'aziyya da za mu miƙa wa ɗaya daga cikin manya-manyan gwanayen Alkur'ani, Gwani Habib daga Maiduguri, wanda yake a garin Kano, wanda yake Tudun Murtala. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya masa rahma. Malami ne ga Gwani Hafiz Malam Muhammad Harun, malami ne a gare shi kuma uba ne ga baki ɗaya. Allah ya masa rahma. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, ko bal yaqbiduhu bi qabdi al-ulama. Allah baya zara ilimi kawai a wayi gari a ga babu ilimi, mutane sun zamo kawai ba su da ilimi. A'a, Allah Ubangiji yakan ɗauke malamai ne da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai. To shi kuma mutuwan malamai babban jarrabawa ne. Muna fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya albarkaci bayansa. Za mu tashi a wa ma alal ladzina yattaquna min hisabihim. Amma a jiya akwai ayan da muka tsallake, na fi tunanin ba a tuna mun ba, ni ne ina dubawa sai naga kamar mun tsallake aya. Wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa alhaq, qul lastu alaykum biwakil, likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Likulli naba'in mustaqarr, kowane labari yana da lokacinsa, ma'ana kowane abu yana da hakikan lokacin da wannan abun zai faru. Wa sawfa ta'lamun, kuma da sannu da ku sani. Wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, ya Rasulullahi, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu suna izgili suna karyatawa, fa'arid anhum, ka kawo da kai ga barinsu, ka tashi daga gurinsu, hatta ya khudu fi hadisin ghairi, har sai sun kutsa cikin wani labari wanda bai shafi izgili ko karyata ayoyin Allah ba. Wa imma yunsiyannaka shaitan, idan shaiɗan ya mantar da kai ka zauna da su, fala taq'ud ba'da zikra ma alqawmi zalimin, kar ka zauna bayan ka tuna tare da waɗanda suka zamanto azzalimai masu karyata ayoyin Allah, masu izgili da ayoyin Allah. Wa ma alal ladzina yattaqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Allah ya ce wa ma alal ladzina yattaquna min hisabihim min shay, ba wani abu da yake kan muminai masu tsoron Allah na wani abu cikin hisabin waɗannan da suke kutsawa cikin ayoyin Allah, da Allah ya ce muminai su kau ga barinsu su tashi daga gurinsu, to babu wani abu da zai shafi muminai na laifin aikin da suke aikatawa idan dai sun yi abin da Allah ya ce su yi. Me Allah ya ce su yi? Allah ya ce su kau da kai, fa'arid anhum hatta ya khudu fi hadisin ghairi, su kau da kai ga barinsu har sai sun kutsa cikin wani labari. Saboda haka babu wani abu akan muminai masu tsoron Allah na daga hisabin waɗanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah kuma suke kutsawa cikin mutuncin manzon Allah. Walakin sai dai zikira, wa'azi da faɗakarwa, la'allahum yattaqun, ko da su ji tsoron Allah. Ma'ana a faɗakar da su, a hana su, a tsawatar musu. Idan kuma sun ki, babu wani abun da Allah zai riƙe muminai da shi na laifin cewa Wato laifin abin da kafirai suke aikatawa, Allah ba zai riƙe kowane mumini. Wala taziru waziratu wuzra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Laifin wani baya shafan laifin wani. Allah baya hukunta wani da laifin wani. Wanda wayansu yake buɗe su yi haƙuri su kashe ko su sa shi a silent da Allah. Allah ba zai kama wani da laifin wani ba. Allah ba zai hukunta wani da hukuncin aikin wani ba. Saboda haka Allah ya ce walakin, sai dai zikira, tunatarwa, ma'ana mutum ya yi wa'azi. Alal aƙalli idan ka ga abu mara kyau, to ka sa hannunka ka hana. Idan ba za ka iya ba, ka kawar da abin da harcenka, ka yi wato nasiha. Idan ba za ka hana ba, ka ƙi abin a zuciyanka. Wa zalika ad'aful iman, wannan shine mafi raunin imani, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzon Allah. Amma kuma baya cikin wato hanyoyin isar da saƙo da yin nasiha wa mutane, mutum yana tajahuri da laifin mutum, ka zo kana muzanta mutum a gaban mutane, kana faɗan laifin da yake aikatawa. Idan kana son ka yi nasiha wa mutum, akwai hanyoyin da ake bi wajen nasiha, akwai hanyoyin da ake bi wajen wa'azantarwa da faɗakarwa. To mutum ya yi ƙoƙari ya bi waɗannan hanyoyin. Amma ba mutum ka zo ka kutsa mutuncin mutum, ka ce kana aikata kaza, kana aikata kaza. To wannan kana neman ka kangarar da mutum ne, kana neman ka sa mutum ya kangare ne, ya ci gaba da sabawa ma Allah. A maimakon ya zamanto ka taimake shi, sai ya zamanto ka halakar da shi. Allah ya kare mu. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Duk al'umma na Allah zai shirye su sai al-mujahirin, masu bayyana laifi, waɗanda idan sun yi laifi a ɓoye a ɗaki, Allah ya suturta su, sai su fito cikin mutane suna ce ai jiya na aikata kaza, na aikata kaza, na aikata kaza. Mutum ne zai yi laifi tsakaninsa da Allah, ba wanda ya sani sai Allah, amma sai ya fito cikin mutane yana ce ai ni na yi kaza, ni na aikata kaza, na yi laifi kaza. To Annabi ya ce kowanne a cikin al'umma na Allah zai iya shiryar da shi, amma sai dai wanda yake mujahara, yake bayyana laifi. Shi mai bayyana laifi kamar yana fito na fito ne da Allah, kamar yana musanta Allah ne, yana ƙaryata Allah. To Allah Ubangiji ya kare mu. Allah kar ya sa mu cikin masu togewa akan laifi kuma masu bayyana laifukansu. Allah muna roƙonka mana sutura a duniya da lahira. Walakin zikira la'allahum yattaqun, sai dai tunatarwa ma waɗanda suke musawa, suke kutsawa cikin ayoyi, ko da su zamanto suna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا.
Allah ya kare mu.
لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا ليس لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Allah ya ce wa zarin lazina ittakhazu dinahum, ya Rasulallah, ka bar waɗanda suka riƙe addininsu la'iban, suna wasa, wa lahwan, kuma suna wargi, wa garrathumul hayatud duniya, rayuwar duniya ya ruɗe su, ya raba su da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat, ka faɗakar da su ya Rasulallah, kar ya zamanto ubsila nafsun, an miƙa rai zuwa ga halaka. In aka ce ubsila, Ma'ana kaman rai absalah, kaman wato sullima shay ila halak, an ɗauki abu an mika shi zuwa ga halaka, mutum kawai ya tafi zuwa ga halaka. To shine wa zakkir bihi an tufsala nafsun bima kasabat, ka faɗakar ya Rasulallah da Alƙur'ani, kar ya zamanto rai an mika ta zuwa ga halaka saboda munanan abin da take aikatawa. Laisa laha min dunillahi waliyyun wala shafi, ba ta da wani majibanci ko mai ceto koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'dil kulla adlin la yu'khaz minha, idan za ta aikata kowane irin abu, kowane irin fansa za ta bayar domin a cece ta ranar alkiyama, la yu'khaz minha, ba za a karɓi wannan fansan daga gare ta ba. Ula'ika allazina ubsilu bima kasabu, waɗannan su ne waɗanda aka miƙa su zuwa ga halaka, aka halakar da su da abin da suka aikata. Lahum sharabun min hamimin, suna da abin sha wanda yake tafarfasa, wa azabun alim, da kuma azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, da abin da suka zama suna kafircewa da shi na ayoyin Allah. To anan Allah Ubangiji yana ce ka bar waɗannan kafirai din. Wasu sai suka ce wannan ayan mansuha ce da ayan wato waqatilil mushrikina ko waqtuluhum haisu saqiftumuhum, a kashe su a duk yanda aka same su. Sai wasu suka ce a Allah da ya ce waqtuluhum to ya shafa wazaril lazina ittakhazu dinahum, Allah bai ce a bar su ba, Allah ya ce kar a rabu da su, a yaƙe su. Wasu kuma suka ce a'a, Allah yana nufin waɗannan wanda aka faɗe su a baya ne, waɗanda suke kutsawa, wanda Allah Ubangiji ya ce wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. In kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyi suna izgili, ka kawar da kai ga barinsu. To sai a nan ma Allah ya sake ce wa zaril lazina, ka bar waɗannan waɗanda aka faɗe su a bayan, sufansu shine ittakhazu dinahum, sun riƙe addininsu. Wasu malaman tafsiri sai suka ce dinahum yana nufin idahum, ranan idinsu, la'iban wa lahwa, sun riƙe shi ranan wasa da wargi. Dukkanin mushrikai da Yahudu da Nasara sun mai da ranakun idinsu ranan wasa da wargi da rafkana ga barin Allah. Amma al'umman manzon Allah sai Allah ya saka ranan idinsu rana ne na sallah, rana ne na sadaka, rana ne na sadar da zumunta. Allah sai ya ce to su ne suka riƙe addinin su la'iban wa lahwan. La'iban wa lahwan da wannan siyakin ya zo sau huɗu a cikin Alkur'ani. La'iban wa lahwan, wasa da wargi. Wa gharratuhumul hayatud dunya, rayuwan duniya da ruɗuwa da lafiya da ruɗuwa da yau da gobe da ruɗuwa da arziki ya ruɗar da su gabarin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ɗan adam idan ya buɗe idan sai gan shi cikin lafiya, ya buɗe idan sai ga da kwabbai a ajihunsa, ya buɗe idan sai ga yana da ƙarfi, sai ya ji kaman dai huda ƙasa sabila da girman kai da takama. Shi yasa Allah ya ce wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al arda lam innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Kar ka tafi da takama a ƙasa dan kaga Allah ya maka wani falala, saboda ba za ka iya keta ƙasa ka shiga cikin ƙasa ba, kuma ba za ka iya yin mutawala ka ƙetare duwatsu ba. Saboda haka mutum ya tafi a hankali, kar wani abu ya ruɗe shi a duniya na ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah yakan yi ni'ima wa mutum kuma ya saka talala a cikin wannan ni'iman, kamar yadda muka karanta a baya a ayan da Allah Ubangiji yake ce yana yi ma waɗannan kafirai talala ne zuwa ga ranar da ba za su kuɓuta ba. Mun yi bayani akan istidraji. Saboda haka kar mutum ya bari lafiyan da Allah ya bashi da dukiyan da Allah ya bashi da kwanakin da Allah ya bashi a duniya su zamanto masa takin da za su kai shi zuwa ga halaka. Mutum ya yi taka tsantsan. Manzon Allah yana cewa ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Ni'ima guda biyu mutane da yawa, mutane da yawa, wato kaman an musu 419 kamun ga, wato mamun ga ake cewa ne ko, kaman a cuci mutum, bayan an cuci mutum a buga mashi tafi, safqa safqa, wato mubadalan da za a yi 419 wa 419 wa mutum, kaman ka bayar da abun ka mai kyau sai a baka abu jebu, Ka bayar da abinka wanda yake ingantacce, sai a baka abu lalacacce, expire. Wannan shine gabnu. To Annabi ya ce mafi abu guda biyu ana yin gabnu wa mafi yawan mutane a cikin mutane shine as-sihhatu wal faragh, da lafiya da kuma faraga. Lafiyan da Allah ya baka da kuma daman da Allah ya baka na baka da wani damuwa a gabanka. Mutum da yawa baya gane mahimmancinsu sai lokacin da ba yi da wani sauran rabo a duniya da zai dawo da lafiyarsa ko daman da Allah ya bashi. Da yawa waɗanda suka talauce sukan yi burin ina ma su samu arziki su kyautata ma wane da wane da wane. Da yawan wanda mutuwa ya zo musu sukan yi burin ina ma a mayar da su a ba su kwana ɗaya su yi ikibali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mafi yawa ni'ima guda biyu mutum yakan cuci kansa a kai. Kakan wahalar da rayuwanka akan neman abin da bai da amfani, ka bayar da rayuwanka akan neman abin da ba zai taimake ka a duniya ko lahira ba. Sai daga ƙarshe sai ka ga wannan abin da ka bayar da rayuwanka dai shi ɗin ba wani abin da zai iya maka na ƙara maka rayuwar duniya ko ya kare ka daga azaba ranar alkiyama. Allah ya kare mu. Haka kowa ya yi amfani da daman da Allah ya bashi, musamman mu samarka mu ne da yawa. Wallahi ƙuruciyan da muke da shi wani dama ne mai tsada wanda wallahi wallahi duk zinaran duniya bai kai daman da Allah ya bamu na wannan zamanin ƙuruciyan ba. Da mu aikata abubuwa da yawa. Sa'ada da arziki ba kuɗi ba ne. Kuɗi wani yanki ne daga arziki, wani yanki ne daga sa'ada. Sa'ada abu ne mai faɗi, kuma duk wanda ma shi mission ɗinsa a duniya, hamminsa a duniya shine ya samu kuɗi, to baya da manufa kwata-kwata, bai da makoma mai kyau kwata-kwata inda iya kuɗi ne damuwanka, saboda kuɗi baya komai shi. Akwai waɗanda ba su da komai, sun mutu sun bar duniya ba su ajiye ko naira ba, amma har yau duniya ya rubuta sunansu da ruwan zinare, ana tunawa da su, ana faɗansu, ana yabansu, ana faɗan ayyukansu. To menene su? Su sun zamo kaman sun bayar da kansu ne hadiya ga Allah, sun bayar da kansu ne fida'i ga al'umma, sun zamo almufakkirun da suke tunani wajen samar da abubuwa na mafita ga al'umma da kuma yadda al'umma za su ci gaba da kuma goben al'umma. To idan manufanka ya zamo iyaka tara kuɗi ne, to baka da makoma mai kyau. Manufanka ya zamanto addininka, bayan addininka iyalanka, bayan iyalanka al'ummanka. Wannan ya zamo shine babban manufanka. Addininka shine wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙe, abinda manzo ya hana ku ku bar wannan abu. Na farko kenan. Addininka ka riƙe Allah, ka riƙe manzan Allah. Duk abin da za a baka a duniya kar ka ba da addininka akan duniya. Wa man yabi ajilan minhu bi ajilatin yabin lahu al-ghabnu fi bai'in wa fi salami. Wanda ya sayar da duniyansa da lahiransa, to lallai an masa mummunan 419 a wajen kasuwancin da kuma miƙa wanda ya karɓi duniya ɗin. Saboda haka duk ko me za a baka akan duniya kar ka ba da lahiranka. Sannan al'ummanka, ya zamanto kana da tunani menene makoman al'umma, al'umma yaya da ta tsinci kanta a ciki gobe, kuma wani gudumawa za ka bayar domin salahiya da gyaruwan wannan al'umma. Wannan shi ma babban manufa ne. Manufa kuma ya zamanto iyalanka da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara, ka kiyaye iyalanka, kuma ya zamanto kana da manufa a addini, kana da manufa a rayuwa. To sai ka ga cewa wato ka bar kyakkyawan zikira bayan shekara dubbai, sai ka ji ana ambatan sunanka, kuma ka bar ma al'umma wani abin da za su yi ta maka addu'a akai. Allah ya taimake mu. Idan ka duba cikin abin da Annabi ya ce sukan gudana bayan rayuwar mutum, babu kuɗi a ciki kwata-kwata, sai dai akwai sadaka. Sadakan kuma komin kashinta. Iza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Na adam ya mutu, aikinsa da su yanke, duka littafinsa za a kulle, babu wani aikin da za a rubuta a littafinsa sai abu guda uku. Na farko, sadaqatun jariya, wata sadaka wanda take gudana. Ka gina masallaci, ka tona burtsatsai, ka sayi alƙur'anai, ka bayar da shi a makarantu. Wannan duka yana daga cikin as-sadaqatul jariya. Ilmun yuntafa'u bihi, ilimi wanda ake amfani da shi. Wannan wa'azin da muke yi da mutane masu ji a duniya, duk wanda ya je ya yi amfani da shi muna da lada.
Haka kai ma idan ka yi amfani da iliminka ka karantar da mutane, kana da lada. Ko bayan ka mutu, in dalilin ka wani ya samu ilimi, to za a na baka lada. Na uku kuma, waladun salihun yad'u lahu, ɗa nagari. Idan ka bar ɗa nagari a baya wanda zai na yi maka addu'a, to shi ma za a na kai maka ladan har zuwa kabarinka, yana tarar da kai a lahira. Allah Ubangiji ya saka mu a ciki. Wa zaril ladina takazu dinahum la'iban wa lahwa wa garratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Wa zakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat. Ka faɗakar ya Rasulallah, ka faɗakar da wannan Alƙur'ani da shiryan da Allah ya baka, an tubsala nafsun, rai a miƙa ta zuwa ga halaka, bima kasabat, da abin da ta aikata. Laisa laha min dunillahi waliyun wala shafi', ba ta da wani koma bayan Allah waliyun majibanci, wala shafi'un ko mai ceto. Wa in ta'dil kulla adlin la yu'khaz minha, idan rai za ta ba da kowane irin abu, da ta bayar da duk, da ta cika duniya da zinare, ka bayar ranar alkiyama don a barka ka shiga aljanna, don a jikanka, to ba za a jikanka ba. Da ka cika duniya da zinare, mil al'ardi zahban, ka cika duniya da zinare ka ce to gashi nan da Allah a barka, to ba za a barka ba, ba za a ji kanka ba. Ma dama ka aikata abin da ka cancanci shiga wuta, sai Allah Ubangiji ya ƙona ka, kuma zai ƙona ka ne da adalcinsa. Wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadh minha ulaika alladhina ubsilu, waɗannan su ne waɗanda aka mika su zuwa ga halaka, bima kasabu, da abin da suka aikata. Lahum sharabun min hamim, suna da abin sha daga tafarfashashen ɗiwa, tafarfashashen ruwa, wa azabun alim, da azaba mai raɗaɗi. A can Suratul Ghashiya Allah ya faɗa mana wujuhu yawma izin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari la yusmin wala yughni min ju. Akwai waɗanda fiskansu yana cikin tsoro saboda abin da suka aikata. Suna da abin sha wanda yake mai ƙuna, ba su da wani abinci sai abinci mai makara wanda baya ƙosarwa, baya wadatarwa daga yunwa. To suna da wani ruwa da aka tanadar wanda wannan ruwan idan sun ce za su sha ruwa ana miƙa musu, suna ɗauko ruwan suna kaiwa kusa da fiskansu, sai naman fiskansu gaba ɗaya ya zagwanye. In sun roƙa sun ce to a tausaya musu a kai su wajen da za su ɗan ji sanyi, sai a ɗauke su a zuba su a wani kogin ƙanƙara, yana farfasa ƙasusuwansu, ya daskarar da naman jikinsu, kuma babu mutuwa ballantana a mutu. La yuqda alaihim fayamutun, ba za a hukunta musu mutuwa ba ballantana su mutu. Shi yasa su da kansu suke kiran mala'ika wuta dama a musu azaba, dama kawai a ɗauki ransu. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, ya maliku Allah ya ɗauki ranmu kawai, sai ya ce musu innakum makisun. Allah ya kare mu. Lahum sharabun min hamim, suna da azaba wato na ruwa wanda yake tafarfashashe mai ƙuna, wa azabun alim, da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, da abin da suka kasance suna kafircewa da shi daga ayoyin Allah. Allah ya kare mu. Na'am.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah ya ce kul anad'u min dunillah, ka faɗa musu ya Rasulullah, anad'u min dunillah, za mu kira koma bayan Allah, ma la yanfa'una, wanda ba zai amfane mu ba idan mun kira shi, kuma wala yadurruna, ba zai amfane mu ba idan mun bar shi. Wa nuraddu ala aqabina, mu juya akan digadiganmu, a mayar da mu akan digadiganmu, ba da iz hadana Allah, bayan Allah ya shiryar da mu, kallazi istahawathu shayatin, kaman wanda shaidanu suka ɗauke shi, suka kai shi, suka jefa shi fil ardi, a ƙasa, a falalin jeji, hairan, yana mai ɗemuwa. Lahu ashabun, yana da ‘yan uwa da abokai, yad'unahu, suna kiransa, ilal huda, zuwa ga shirya, suna ce i'tina, ka zo mana. Qul inna hudallahi huwal huda, ka faɗa musu ya Rasulullah, shiryan Allah shine shirya. Wa umirna li nuslima li rabbil alamin, an umurce mu ne mu miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai. To Allah Ubangiji yana magana akan girman shiriya da kuma yanda shiriya take gaba da komai, da kuma yanda Allah yake zaɓen muminai ya ba su shiriya, domin mafi girman kyautan da Allah yake yi wa bawa shine ya ba shi shiriya. Shi yasa a dukkanin lokacin da za ka yi sallah sai ka kira shi neman shiriya a gurin Allah. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kullum sai ka roki Allah. To Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, su waɗannan masu kiran dodanni, masu kiran gumaka, suna neman su taimaka musu. To tambayan da da'a musu shine, a nad'u min dunillahi, za mu kira koma bayan Allah, ma la yanfa'una, wanda in mun kira shi ba zai amfane mu ba. Duk bala'i idan mun kira shi ba zai iya amfanan mu ba, shi ma ba zai iya amfanan kansa ba. In an ajiye shi ma yana nan ƙiƙam ne, ba zai iya motsi ba sai an motsa shi. Idan abun gudu ya zo, kowa gudu dai iya bar shi a gurin, ba zai iya amfanan kansa ba balle ya amfane mu. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una, wanda in mun kira shi ba zai mana amfani ba, wala yadurruna, kuma in mun bar shi, mun ce mun kafirce ba mu bi shi ba, kuma ba zai iya cutar da mu ba. Kaga babu wani bata sama da a ce mutum ya sassaka dodo da hannunsa, ya sassaka gunki da hannunsa, ya mayar da wannan gunkin abun bauta. Babu wani halaka da ya kai wannan. Kai da ka sana'anta abu da hannunka, idan da a ce abu ne ma ma'aqul wanda zai bi hankali, to abun shi dai dawo yana bauta maka, tunda kai ka halicci abun, kai ka nasha'a abun, kai ka kirkiri abun. Amma kai kuma ka kirkiri wannan abun, kuma bayan ka kirkire shi sannan ka dawo ka zo kana bautansa, ai babu halakan da ya kai wannan. Aka ce Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kafin ya musulunta, bayan ya musulunta, aka ce akan gan shi a wasu yanayi ƙwaya biyu, wani lokaci a ga yayi kuka, wani lokaci a ga yana dariya. Aka tambaye shi aka ce me yasa yake kuka? Sai ya ce in yayi kukan nan yana tunawa ne da zamanin jahiliya, ana wa'adul banat, binne 'ya'ya mata, wanda Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Idan an tambayi 'ya'ya mata me suka yi ake binne su, wato da wani laifi ake bissine su. To a zamanin jahiliya idan an haifa wa mutum 'ya mace, shikenan sai ya kama bakin ciki, kamar yadda Allah ya faɗa mana, zalla wajhuhu muswaddan, he kawai ya kama bakin ciki, ya tawara min su'i min alqawli min su'i ma bushira bihi, yana yin kunkuni, yana ɓoye maganganu saboda mummunan labarin da aka bashi, yana tunanin a yumsikuhu ala hunin aw yadussuhu fi turab, zai riƙe shi ne a wulakance ko kuma ya je ya binne a ƙasa. To Sayyidina Umar ya ce an haifa min ya mace, na je na tona rami na binne ta, na ce uwanta ta shirya ta, ta shirya ta, ta mata komai, sai dan kai ta wajen zumuntanta ne. Sai da muka je falalin daji na tona rami, tare da ita muke tona ramin, har ma ƙasa yana zuba a jiki na tana kale min. Wasu kuma suka ce ba Sayyidina Umar ba ne, wasu sun ce ba Sayyidina Umar ba ne, amma ana ɗaurawa akan Sayyidina Umar. Ya kama ta da hannunsa ya danna ta a cikin ramin, ya mayar da ƙasa ya rufe ta. Ya ce to yana yin kuka idan ya tuna da wannan. Ya ce in aka ga ya yi dariya kuma, to ya tuna ne da Akwai lokacin da ya yi sassaƙa gunki na dabino, ya yi dabino, wato a haɗa dabino a niƙa shi sai a yi gunki da shi. Ya haɗa gunki na dabino, yana tafiya ya yi nisa, kuma ga yunwa ga abin nan, ya rasa yadda zai yi, kuma babu abinci, sai ya ɗauko gunkin nan ya gutsuri kansa, ya gutsuri kafa, ya gutsuri, har ya cinye gunki gaba ɗaya. Ce shi ne ya ce in ya tuna sai ya ce to mutum kuma ya cinye Allah gaba ɗaya. Ce to shi ne yake tunawa da wannan, ya ce to shi ne yakan saka shi ya yi dariya. To babu wani halakan da ya kai a ce mutum ya sassaka gunki da hannunsa ya mayar da wannan gunkin abun bauta, ko mutum ya kama kiran wanda ba Allah ba yana neman ya yi masa wani abu. Duk da akan kira wanda ba Allah ba, amma akwai babin da malamai idan an kira wanda ba Allah ba akwai a ma'aunin da suke ajiye wannan. Akwai tawassuli da manzon Allah, akwai tabarruki da manzon Allah, akwai istijara, akwai istighasa. Tawassuli da manzon Allah shine ka ce ya Allah dan manzon Allah, dan matsayin manzon Allah a gurinka, na fiskance ka saboda matsayin manzon Allah. Wannan kuma ya inganta tabbatacce hadisin manzon Allah, annabi ma shi ya karantar. Manzon Allah ne ya karantar da makaho, ya ce makaho da ya zugu manzon Allah ya ce ya Rasulallahi, makanta ya kama ni, ka roƙa min Allah ya dawo da gani na. Annabi ya ce to ka haƙura mana, a lahira Allah Ubangiji ya baka aljanna. Ya ce ya Rasulallahi, a haɗa mun duka biyu. Annabi ya ce to ka yi alola. Ya yi alola. Annabi ya ce to bayan ka yi sallah na fila raka a biyu, ka roki Allah da wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Sai ka ambaci bukatanka. Yayi wannan addu'a. Sayyiduna Ali ya ce zamani bai daɗe ba sai ga makahon ya fito kaman bai taɓa yin makanta ba, ya warke. Kaga addu'an shine ya Allah inni as'aluka, ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, a wani ruwayan wa atawassalu ilaika, ina kamun kafa zuwa gare ka, bi nabiyyika Muhammadin, da annabinka Annabi Muhammadu, annabin rahma. To anan kawai qat'an tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ja'izi ne, kai sunna ne ma, sunna ce da manzon Allah yayi umarni a yi. Har yanzu ana kafa hujja da hadisin Ibnu Umar, ko ba Ibnu Umar ba, shi Sayyidina Umar din da kansa, da za a yi roƙon ruwa a zamanin sa, ya ce to yanzu kan tun da damu roƙi ruwa mu kira Al-Abbas baffan manzon Allah mu sa shi a gaba. Sai ce inna kunna iza ajdabna na tawassalu ila Allah. Duk da cewa wannan ibaran daga gurin Ibnu Taymiyya aka samo ta, shi inna kunna iza ajdabna din, wannan ibara din ba a faɗe ta ba a zamanin Sayyidina Umar din, bai faɗi haka ba. Kawai abin da ya ce shine inna kunna na tawassalu ila Allah, mun kasance muna tawassuli da manzon Allah lokacin bukatunmu sai Allah ya biya mana buƙata. To yanzu muna tawassuli da Al-Abbas baffan manzon Allah, Allah ya ba mu ruwa. Sai aka ce to shi wannan iza ajdabna din ba a san shi ba a hadisin, kawai a bakin Ibnu Taymiyya ne a cikin littattafansa da yake bayani akan tawassuli, kaman Alka'idatul Jalila fi Tawassuli wal Wasila, da kuma rubuce-rubucensa kaman Al-Lu'lu'ul Waqad fi Fatawa al-I'tiqad, bayanan dai al-Istiqama, rubuce-rubucen da yayi maganar tawassuli a ciki. To an samu a ciki yakan idan zai kawo wannan hadisin yakan kawo da wannan ma'anan nasa ko da wannan larabcin nasa, inna kunna iza ajdabna, sai zamanto kaman ya takaita abin sai a iya lokacin fari ne suke tawassulin. Amma kuma ba haka bane. Sayyidina Umar cewa yayi inna kunna natawassalu ila Allah bi nabiyyina, mun kasance muna tawassuli da Annabi Muhammadu, amma yau Annabi ya yi wafati, muna tawassuli da Al-Abbasu, muna roƙon Allah ya ba mu ruwa. Sai aka ce to ashe ta'adan sahabbai ne, duk lokacin da suke cikin wani buƙata to sukan roƙi Allah su yi kamun kafa da manzon Allah, saboda su suka ji Allah yana cewa wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. To sun gane cewa albarkan manzon Allah suke ci, dan haka komai in suna nema a gun Allah sai su kama kafan manzon Allah. Tawassuli kenan, wannan shine tawassuli. Shi kuma tabarruki shine wani abun da yake da alaka da manzon Allah, kamar rigan manzon Allah ko taguwan ko hulan manzon Allah ko taguwan manzon Allah ko takalmin manzon Allah, duk wani abun da yake da masas Da wato jikin manzan Allah mai tsarki ko da wani abun manzan Allah, to shine ake tabarruki da shi, neman albarka. Kamar gashin manzan Allah, ya tabbata annabi ya raba gashin sama sahabbai, layi ma ya saka suka ya raba gashin, wanda sahabbai da yawa sun kiyaye gashin, suna ɓoyewa, suna taskance shi. Kamar yadda da mu samu sahabbai suna wanke rigan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jubban manzan Allah da yake gurin Aisha, daga baya koma gurin Sayyidatuna Asma'u bintu Abi Bakar, rigan manzan Allah da ake sakawa a jika a wanke wa mara lafiya ya sha. Wannan ma duk hadisin Bukhari ne. Ko ruwan alolan manzon Allah, shi ma hadisin Bukhari ne. Sahabbai takadu sahabatu an taqtatila ala wudu'ihi, a tara ruwan alolan annabi a sha, ko kakin annabi a tara kakinsa a sha, ko kuma bawalin annabi, kamar yadda aka samu sahabiya ta sha bawalin manzan Allah, kuma matan manzan Allah. Duka wasu abubuwan da suke da alaka da jikin manzan Allah mai tsarki shi ake cewa tabarruki, ko ƙasan manzan Allah, ko ɗakin manzan Allah, ko wani abin da ya shafi manzan Allah, tabarruki. Kamar yanzu ka je kabarin annabi ka taɓa kabarin annabi, to kana tabarruki ne da gurin da manzan Allah yake kwance. Kuma malamai sun ce wannan ja'izi ne, tabarruki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ma duka kaman wato saka wani ne ya zamanto wasila tsakaninka da Allah. Kamar Khalid bin Walid, ai akwai hulansa da ta ɓace a gurin yaƙi, ya ce sai an nemo hulan. Aka yi ta nema ba a samu ba. A Yarmouk da ƙyar aka samu hulan. Sai aka ga hulan ma ai tsohuwa ne, bara a ɗauke ta a kwabon naira ba. Sai aka ce, to ai hulan ma ta tsufa. Amirul Mu'minin ya ce, kun san me a ciki? Gashin manzon Allah ne a ciki. I'tamara Rasulullahi fa halaka ra'sahu fabtadartu an-nasa ila nasiyatihi. Annabi yayi umara ya asya kansa, ana ta muzahama, ana cunkoso, ana kokowa, na riga mutane na je na samu gashin manzon Allah, sai na saka cikin hulana. Duk gurin yaƙi in an fuskanci gun yaƙi sai na saka wannan hulan. Sai da ya yi yaƙi sama da guri 80, kai sama da 100, ba a taɓa cin nasara a gunsa a gurin yaƙi ba. Khalid bin Walid ba bai taɓa zuwa gurin yaƙi ya dawo da hazima ba. Hazima shine ya je gun yaƙi ya dawo ba a yi nasara ba. In ya je gun yaƙi to sai an yi nasara. To ya yi ishara zuwa ga albarkan wannan gashin manzon Allah ne. Aka ce ranar da mutuwa ya same shi yana kwance a gida, sai matansa suka gana kuka, suka ce me yasa yake kuka bayan duk falalan da Allah ya bashi? Kwamandan manzon Allah ne, kwamandan Sayyiduna Abubakar ne, kwamandan Sayyiduna Umar ne, kukan me zai yi? Ya ce kukan da yake yi shine ya yi ta yaƙuƙuwa yana neman ya samu shahada. Duk guraren yaƙin da ya fita yana fita ne da burin ya je ya samu shahada. Ya ce amma kuma sai gashi yau shine zai kwanta ya mutu a kan gado irin mutuwan mata. Ya ce shi wannan ne bakin cikin da yake damunsa, wannan ne bakin cikin da yake damunsa. To wannan shine tabarruki. Shi kuma istighasa shine ka kira sunan wato Annabi Muhammad a gurin da kake neman taimako. Kamar wani abu ya sami ka sai ka ce ya Rasulallah. Wannan shi ake kira istighasa. Duk malamai sun yi magana, mafi yawan malamai kuma ma sufaye kaɗi batan sun yi magana akan kiran sunan manzan Allah lokacin damuwa, amma ba da itikadin cewa manzan Allah shine yake da ikon ya fitar da kai cikin abin da kake ciki ba. A'a, da itikadin cewa manzan Allah shine Allah yake yi dan shi, manzan Allah shine mai raba kayan Allah. Dan haka ka riƙe manzan Allah kuma ka san manzan Allah ba zai hana ka ba. Hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarja aljaru minhu ghairu muhtarami. Ba zai taɓa yiwa ka zo ka ce ya baka wani abu kuma ya hana ka ba, ya Rasulallah. Dan haka sai ka kira manzan Allah ka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah. Sai aka ce to wannan ma ya tabbata. Ai ga sahabi nan lokacin tsananin fari da ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulallah, fari ya yi tsanani, ka roƙa mana Allah. Har yake wasu baitoci, kuma baitocin yake nuna ashe istigasa suke yi da manzon Allah. Yake ce wa laisa lana illa ilaika firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusli.
Zuwa gawa za mu gudu in masifa ya cimma mana? Za mu gudo ne mu zo gurinka. Idan fitina ya samu mutane, ba za su je gurin kowa ba sai gurin manzanni. Sai aka ce to ai wannan kiran manzan Allah lokacin fitina ba yana nufin manzan Allah shi zai yi ba, a'a, yana nufin manzan Allah yana da alfarma a gurin Allah, wanda kuma wannan alfarman idan an ce masa yayi ba zai hana yi ba, ba zai ki yi ba. Kamar dai yanzu misali shugaban kasa, kana neman makami a fadan shugaban kasa, kuma baka san fadan shugaban kasa dai girmansa ya kai girma, ba ma sai an je an ce maka can shugaban kasan America ba, a ce shugaban kasan Najeriya, sai zamanto kana da ministan da kake tare da shi, ko kana da wani babba da kake tare da shi cikin manya-manyan jami'an gwamnati, sai ka zo ka ce wannan ɗin ya maka wannan abin. A ka ce ya maka ne sabila da yana da tsani zuwa ga shugaban ƙasa, kuma suna da ikon su zantar da abu, yana da ikon ya zantar da abu abin da shugaban ƙasa zai iya zantarwa, zai iya cewa to an ba da alfarman kaza, gwamnatin federation ne ta maka, amma wani ne ya maka ta ofishin shugaban ƙasa, kamar misali NSA Ribadu, ko misali a ce a America Donald Trump, a ce maka kana tare da Elon Musk, shugaban masu kuɗin duniya wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, Elon, sai ya zamanto ka same shi ya maka wani abu, to zai iya maka takrir akan abin da shugaban kasa zai maka. Duk da dai wannan misalin wato ba zai zamanto ya cika cip cip da abin da ake nufi da istigasa ba. Shi dai istigasa shine ka kira sunan manzon Allah, kamar yadda an samu Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, kafan wani ya kage, ko an ce kafansa ne ya kage, sai aka ce masa ya kira sunan wanda ya fi so, sai ya ce Muhammadun Rasulullah, sai kafansa ya sake. Saboda haka ba laifi ba ne a kira sunan manzan Allah. Kiran sunan manzan Allah ba shirka ba ne lokacin fitina, ba shirka ba ne, kuma ba kana nufin cewa annabi kishiyan Allah ba ne. Kuma malamai sun yi, kuma sun yi wannan abin ba suna nufin cewa annabi shine zai yi wannan, a'a, suna nufin annabi ya musu saboda alfarmansa a gurin Allah ne. Ga Abu Hanifatan Nu'man yana ce: ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arju ridaka wa ahtami bihimaka, wallahi ya khairal kala'iki inna li qalbun mashuqun la yarumu siwaka, wa bihaqqi jahika innani bika mugrimun wallahu ya'lamu innani ahwaka. Kaga wannan duka istigasa ne, kiran manzon Allah yake yi. Saboda haka ba laifi ba ne kiran sunan manzon Allah lokacin damuwa, wannan ba laifi ba ne. Na'am. Allah Ubangiji ya ce: Qul anad'u min dunillah, ka faɗa musu ya Rasulullah, za mu kira wanda koma bayan Allah, ma la yanfa'una, wanda ba zai amfane mu ba in mun kira shi, wala yadurruna, ba zai iya cutar da mu ba in mun bar shi, wa nuraddu ala aqabina, a mayar da mu a digadigan mu, ma'ana ya zamanto mun bata, ba da iz hadana Allah, bayan Allah ya shiryar da mu. Idan mutum ya bata akan ce radda, wato ya koma ala aqibihi, wato al'aqib yana nufin aqiba ne, ko ko al'aqib yana nufin dunduniya ne. Wailul lil aqabi minan nas. Kaman wancan ayan ma Allah ya ce: afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, a cikin suratul Nisa. Idan ya mutu ko kuma aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, to wannan kaman wato isti'ara ne, ko in ce kinaya ne, ana nufin barin shiriya, sai a ce wato radda ala aqibihi, ya koma akan digadigansa, ma'ana ya bar kan hanyar shiriya, kinaya ce. Wa nuraddu ala aqabina ba'da iz hadana Allah kallazi istahawathu ash-shayatin, kaman wanda shaidanu suka taro shi, ko ikhtadafathu, suka tsince shi, kamar mutum aljanu suka zo suka ɗauke shi. Jamhur jama'a sun karanta shi da istahawatu, da wannan ta'u ta'anis din, amma kuma an samu ɗaiɗaiku wanda suka karanta shi da istahawahu, istahawahu shaitan, shaitan ya taro shi. A cikin su akwai Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya karanta shi da istahawahu shaitan, kaman wanda shaitan ya taro shi. Kamar yadda shi ma Abu Hamza Az-Zayyat, ɗaya daga cikin manyan-manyan ƙurra, ya karanta shi ma ya karanta da istahwahu, ya taro shi. Amma kamar aljanu su zo su ɗauke mutum, su je can cikin mafaza, mahama, jeji, su je su jefar da shi. Kallazi istahawathu shaitan, shayatin, shaitanu suka ɗauke shi, fil ardi, a cikin ƙasa, hairan, yana cikin ɗemuwa.
Ma'ana kaman aje a jefa ka a wani wajen da kawai kai ka rasa ma ina ne gabar, ina ne yamma, cikin falalin sahara. Lahu ashabun, yana da abokai da yan uwa, yad'unahu, suna kiransa, ilal huda, zuwa ga shirya, suna ce i'tina, ka zo mana. Ma'ana kaman an ɗauke mutum, yan uwansa kuma suna ta neman sa, suna ce ina wane, ina wane, ina wane. Qul innal huda hudallah, lallai shirya, ko in qul inna hudallahi huwal huda, lallai shiryan Allah shine shirya. Wa umirna li nuslima li rabbil alamin, an umurce mu mu mika wuya ga Allah ubangijin talikai. Wasu suka ce dalilin saukan wannan ayan ana magana ne akan Abdurrahman bin Abubakar, Sayyidina Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar, saboda shi lokacin da musulunci ya zo yaƙi musulunta, da shi aka je a manya-manyan mushrikai ya fito a Badar, haka a manya-manyan mushrikai ya fito a Uhudu. Ta'asan da aka yi a Uhudu masahabban manzan Allah, Abdurrahman bin Abubakar yana cikinsu. A yaƙin Badar ma ya fito yana shela, yana ce hal min mubarizin. Ya fito gaban Annabi da sahabban manzan Allah, ga babansa Sayyidina Abubakar, yana ce shin waye zai yi gaba da gaba da ni? Sayyidina Abubakar ya fita ya ɗauki takwabinsa ya tinkare shi. Manzan Allah ya ce ina bi nafsika ya Ababakar, ka bar mana kanka, ka rabu da shi kawai, ka bar mana kanka. Nan da aka gane girman sahabban manzan Allah, wai uba ne yake neman ɗa dai kashe ɗan akan manzan Allah. Kaga soyayya ne da ba soyayya ba ne irin na ɗa ko soyayya irin na uwa, tunda da ka samu ɗa ma yana neman ubansa ya kashe in uban bai bi manzan Allah ba. Tunda Abdullahi ibn Ubay, wanda makiyin manzan Allah ne, munafiki ne, shine yake zuwa yana zagin manzan Allah, yana cewa ya ƙuluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrij, idan muka dawo zuwa ga Madina, al'a'azzu maɗaukaki, la yukhrijanna al'a'azzu minha al'azal, maɗaukaki zai fitar da kaskancacce. Wai yana nufin shine maɗaukaki, inji shi Ibnu Salul din, wai kuma Annabi shine, a'udhu billahi min. Ɗansa ya ce kai ne kaskancacce, Annabi shine maɗaukaki, kuma in ka sake faɗan cewa Annabi kaskancacce ne zan kashe ka, in ji ɗansa. Kuma ran nan mun karanta kissan wannan sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake da baffa Billas ibn Suwaid, wanda shi ma Sa'ad ibn Umair, wanda shi ma mun yi bayanin sa, ko Umair ibn Sa'ad. Na'am. To an ce akan dan Sayyidina Abubakar ta sauka, wanda Sayyidina Abubakar yana kiransa zuwa ga shirya, yana kiransa zuwa ga shirya, amma yaƙi. Mahaifiyansa Ummu Ruman tana kiransa zuwa ga shirya, tana kiransa zuwa ga shirya, yaƙi. Da shi aka yi Badar, shi aka yi Uhudu, duka ya yaƙi manzon Allah da sahabban manzon Allah. To amma daga baya kuma ya zo ya musulunta, da shi aka yi Hudaybiya. Bayan ya musu, aka ce dai a babu wasu familin da suka samu wato wala'i na musulunci kamar familin Sayyid, wato a zamanin manzon Allah a samu uba ya musulunta, kaka ya musulunta, uba ya musulunta, ɗa ya musulunta, tattaɓa kunna ya musulunta, sai Sayyidina Abubakar shi kaɗai yake da wannan. Babansa Abu Quhafa ya musulunta. Ranar fatu Makkata ya zo da babansa, ya ce babansa ya musulunta, kuma ranar ya musulunta. Ɗansa Abdurrahman, Abu Quhafa ya musulunta, ɗansa Abubakar shine ma sanin manzan Allah, sanihi fil ghar. Sannan ɗan Sayyiduna Abubakar Abdurrahman shi ma ya musulunta. Sannan Atik Ibnu Abdurrahman Ibnu Abubakar shi ma ya musulunta, kuma gaba ɗayansu suna da suhuba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Gobe idan mun dawo za mu yi ƙarin bayani akan abin da ya shafi bayanan da malamai suka yi akan wannan aya, sai kuma mu je zuwa ga iska da Ibrahim. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, Allah ya fi mana abin da muka yi na kuskure. Akwai lokacin karanta tambaya, bismillah.
Na'am, wannan tambayar mu ta farko yana tambaya ne akan cewar mutum ne yana siyar da abu wanda a ka'ida abin nan a katon yana zuwa ne guda 10. So wani lokacin akan samu ƙari ya zo 11 haka ko kuma ƙasa da haka. To shi in ya tashi raba wannan abin, zai raba ne a matsayin biyar biyar ko kuma a ya zai raba? Abin da na fahimta.
Idan ya tashi rabawa, to idan ya raba a matsayin biyar biyar, ɗayan ya zai yi da shi?
Yawa, shi.
Sai ya raba kuɗin ɗayan ya mayar wa mai abin da kayansa.
Wannan shine daidai. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuksirul mizan. A cika mizani, abun guda 11 ne, to tunda ƙwaya ɗayan ba zai rabu maka ba, to ko ka bashi ya cika maka kuɗinka, ko kuma kai ka riƙe ka cika masa kuɗinsa. Wallahu a'lam.
Na'am. Wannan kuma yana cewa, malam, na yi mafarki da wani babban shehi ya bani ɗariƙa, kuma ina karanta wannan ɗariƙar sama da shekaru 3. To amma wani lokacin ina ji kaman waswasi yana kama ni, sai in ga kaman wannan ɗariƙan ba ɗariƙa ya bani ba, ishara yake min na je na karɓi ɗariƙa, ba wai izini ya yi min ba. Ina neman ƙarin bayani.
To ai idan misali an maka shi mafarki mubashirat, in an maka ishara, to da ka tafi ne zuwa ga aikata abin. Idan an ce maka misali ka karɓi ɗariƙa, to kaman ana maka ishara ne zuwa ga ka je gurin wani shaikhi murabbi nasihi, ka je ya baka wuridin ɗariƙa. Idan kuma ka je ka karɓa kai da kanka, idan kana yi, idan dai har abin ya samu gurin zama a zuciyanka kuma kana yi da gaske, ba yanda za a yi ka shiga ɗariƙa kuma ka riƙe shi da gaske, kuma kana karanta lazimin da wazifan da abin da ake yi, wallahi ka zo ka bar ɗariƙan daga baya da wahala, sai dai idan halaka ya samu mutum, sai dai an yi wa mutum salbu ko tardu. Sabila da ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, in kana yi da kana jin natsuwan zuciya, zuciyanka dai na samun natsuwa da abin da kake yi. Istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Sai dai kuma idan ka haɗu da irin kangararrun nan shaidanu masu cakuɗawa, masu fasikanci da zindiƙanci da ilhadanci da cewa wannan ɗariƙa ne, to wannan kuma waɗannan ɗabi'a ma da fiɗira na mutum yana kore abin da suke yi. Ɗabi'a da fiɗira na mutum ba ma sai an zo zuwa ga addini ba, a fiɗirance ma su ba mutane ba ne, su ƙazantansu ya yi yawa ma. Allah ya kare mu. Saboda haka idan an maka ishara da wani abu a mafarki, to ka tafi zuwa ga aikata wannan abun, musamman ma idan ka yi mafarkin wani mutum salihi ne, to kar ka yi wa kanka, wato kar ka yi wa kanka batan batatanta, ka ƙi karɓan wannan abun, ka je ka jarraba, ka kwatanta, ka gani. Allah Ubangiji ya saka mu cikin salihan bayi. Na'am.
Kuma yana tambaya ne, ya ce, malam, ni mai sana'ar yankan farce ne, shin ya halatta in yanke wa mace farce?
A bai halatta ba, bai halatta ba. Ka san akwai wanda suke yin tambaya su yi wa mutum ƙofar rago ya halatta musu haramun ko? To bai halatta ba, bai halatta ka yi, sai dai idan muharraman ka ne, sai dai idan uwa ce ko kanwa ce ko ya ce ko mata ce ko waɗanda ba su cikin jinsin wanda wato za ka iya auren su, wanda aka haramta maka su, hurrimat alaikum ɗin nan, to waɗannan ka iya. Amma mace kawai saboda san, ai kai ma ka san wannan ba daidai ba. Kai yanzu ka ɗauki matanka ka bayar ma wani ka ce ya yanke mata farce, to ai kai ma ba ka yanke wa matan wani ba ko? Ba daidai ba ne. Manzon Allah bai yadda ba, kuma addinin musulunci ma bai yadda ba. Allah ya kare mu.
Wannan kuma yana cewa, malam, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
Tambaya ta ita ce, akwai wata nafilar da ka taɓa bayarwa na neman arziki, wanda ka ce ana yin raka'a biyu, ta farko ana karanta inna anzalnahu, ta biyu kuma ana karanta qul huwallahu. Malam, tambaya ta a nan shine, sau nawa, sau ɗaya ake yin ita wannan nafilar ko kuma ba adadi? Sannan akwai lokacin da ake yi?
To, ai ba Ba so ɗaya kake neman abu a gurin Allah ba.
Na'am.
In kana neman abu shikenan, in ka je dama kai alaka ka da Allah, kawai ka je ka roke shi, ka tashi ka tafi, shikenan. In an sallame ka kawai ka tafi, ba za ka dawo ba. Ai irin wannan Allah baya ba su, hana su yake yi. In Allah yana son ka, in ya lura da in ya baka in da ka tafi ba za ka dawo ba, Allah sai ya barka, he ka zo ka dan roka a fincina ma saboda gobe ka dawo. Saboda haka ai in kana neman abu, ai man jadda ko man jadda wa jadda wajada, wanda ya dage ya kwankwasa, wa man lajja, ko me suke cewa ne, wani magana dai mai ta'alimul muta'allim yake faɗa, wanda ya kwankwasa ya kwankwasa sai a buɗe masa ya shiga, wanda ya dage ya dage sai ya samu. To ai mulazama ake so da takrar da istimrar na aikin alheri, ba a bari. Sai kuma ka samu lokaci daga cikin lokutan da Allah yake son ibada. Allah yana son ibada a sulusin farko na dare, yana son ibada a sulusi na biyu, yana son ibada a sulusin ƙarshe. Sulusin ƙarshe shine lokacin da Allah yake kirari ma wannan lokacin ma, wal mustaghfirina bil ashar.
Wannan lokacin ashar ɗin to lokaci ne mai falalan gaske. Shahidallahu annahu la ilaha illa hu. Saboda haka duka waɗannan lokuta zaka iya yin ƙoƙari, da kuma sauran lokacin da aka ce ana yin nafila, za a iya yin nafila, sai dai lokacin da aka ce ba a nafila a waɗannan lokacin, to ba za a iya yi ba. Wallahu a'lam.
Wannan tana neman addu'a ne keɓantacciya, tana da ma tana da ne yawa, wai tana da manema, amma kwata-kwata hankalinta yana kan wani ne.
Allah Ubangiji
wanda bata san shi ba, bata taɓa ganin shi.
Allah Ubangiji ya zaɓa mata alheri. Allah ya mata zaɓin alheri. Eh, Allah ya mata zaɓin alheri. Ai wani lokacin ma abu na alheri yana kusa da kai, idan ka yana wani wajen. Ga abu a gaban ka, kuma ga wani abu akan matan sarki, da da ido da ta gani. Ai a cikin wanda Allah ya bakin sai ki roki Allah, Allah Ubangiji ya zaɓa miki alherinsa. Eh, Allah ya zaɓa mana alheri gaba ɗaya.
Tana neman wani shawari daga wajen malam, saboda shi wannan din ma bata ma taɓa ganin sa.
Shawari ni wani shawari dan ba ni iyaka na addu'ar da ne.
Ta yarda da koyarwar malam.
Eh, Allah ya ba mu sa'a. Lokaci yayi. Wannan malamin ka ce je zaka karɓi ɗariƙa, to zan karanta sharuɗan da ake yi wajen shiga ɗariƙa, sharuɗan da mutum idan ya cika su ya yarda zai iya karɓan wannan wato aurat na ɗariƙan Tijjaniya ya ci gaba da karantawa. Waɗannan sharaɗai suna da yawa, sun kai 25, amma da akwai guda biyar waɗanda sharuɗa ne wanda suka zamo dole sai ka yarda da su, ka yarda da cewa za ka kiyaye waɗannan sharuɗan. Na farko, idan an shiga ɗariƙa ba a fita, saboda alkawari kai ma Allah akan cewa za ka ci gaba da karanta waɗannan wuridai, kuma ba za ka bar karanta wannan wuridi ba, kuma wannan nuzuri ne, wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, wato kamar nuzuri kai ma Allah. To ko mutum ne ka masa alkawari ya zamo dole ka cika, ballantana ka yi alkawari ma Allah. Man nazara an yuɗi Allah falyuti'hu, wanda yayi bakacin zai bi Allah to ya bi Allah. To in an shiga ba a fita. Na biyu, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Ma'ana idan ka karɓi wuridin Tijjaniya to ka yi ka wadatu da wannan, ka tsaya ka lizimci wannan, babu buƙatan sai ka karɓi wata ɗariƙan, iya wannan ta wadatar maka. Na biyu kenan. Na uku kuma, kula da haƙƙin iyaye da biyayya ma iyaye. Dan a ka'ida ko iyayenka ne in sun ce ba su yadda ka karɓi ɗariƙa ba, to ba za ka karɓa ba. Saboda haka da ka kula da haƙƙin iyaye da kuma abin da iyaye suka ɗaura ka a kai da kuma neman yardan iyaye, kamar yadda ma wannan haka yake a cikin addinin Musulunci akan kowa da kowa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. To kula da haƙƙin iyaye, sannan kula da sallah a cikin jama'a, kula da sallah a cikin jami'i. Saboda a zamanin da ba a ba wa mutum ɗariƙa sai an ɗau lokaci mai tsawo, sai an yi ta bibiyansa, an ga yaya kula da addininsa, yaya kula da sallansa, yaya alaƙansa da mutane, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza. To amma kuma saboda wato mutum ya samu riskan bayan Allah ko da bai zamo yana cikinsu ba, to sai ya zamanto ana bayarwa saboda mutum ya samu albarkan intisabi din. Saboda haka kula da sallah akan lokaci, salloli guda biyar, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai kuma wato ba da ka sha sigari ba, busa hayaki ba a yi a Tijjaniya. Wannan zari'a ce da take nuna mai shan giya ba ma yanda za a yi ka ga mashayin giya ya ce maka ba Tijjani ne, saboda mafi yawa mashayin giya daga zuke-zuke ya fara, sai ya gangara ya je zuwa ga shan giya. To sai aka ce ko da sigari ba za ka sha ba, haramcacce ne a kan kowane ɗan Tijjaniya. In kuma mutum ya sha to ya warware ahadinsa. Kuma makarantar Shehu Tijjani makaranta ne daga cikin makarantun Musulunci. Kaman kai ne ka zo da ka yi rijista a makaranta, aka ce maka to ga admission nan, da ka ga sharuɗa a jikin admission, eh, ka yadda ka yi signing cewa da ka bi waɗannan dokoki, sai ka mayar da admission, sai ka zama ɗan makaranta. To wannan zauren Shehu Tijjani ne zai baka waɗannan wato aurat tare da izini. Aurat ɗin nan ba wani abu ba ne, istighfar, salatin Annabi, la ilaha illallah, sai zikirin Juma'a, sai kuma wazifa. Waɗannan su ne waɗannan. Kuma wanda duk wanda ya san abin da ake karantawa ya san abu ne da yake tabbatacce a addinin Musulunci, tabbatacce a addinin Musulunci. Saboda haka idan ka ji waɗannan sharuɗa kuma ka gamsu za ka kiyaye wannan sharuɗa, za ka iya, ka gamsu, to da wanda ba kai ba ma, wanda ya ji wannan sharuɗan adiyan da yake, in ya gamsu zai iya, To mun bashi ɗariƙan Tijjaniya. Allah ya maka albarka. Fatiha ma salatul Fatiha.
Da salatul Fatiha.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya biya mu kowa bukatunsa. Allah ya tabbatar da mu akan shari'a. Allah ya ɗauke mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya sadar da mu da alkhairi, ya nisanta mu da sharri. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa ƙarshen maganin mu a duniya la ilaha illallah. Allah ya sa bayan mun mutu mu samu wanda za su mana addu'a. Allah Ubangiji ya sada mu da manzon Allah, ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Allah Ubangiji ya ƙara wa Maulana Sheikh Tahiru lafiya, ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa nisan kwana, albarkan manzon Allah. Fatiha ma salatil Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.